Wai me yake faruwa ne?
Wallahi wani dan banzan yaro ya sace min ya ɗauke min ya.
Ina son ka.
Aikin banza, wani aikin amana ne.
Gaskiyar magana, zaka jefa yarka cikin hatsari.
Wannan tunani ne na wanda ba san rayuwa ba.
Sai haƙuri broda, rayuwa ta ƙunshi irin wannan ƙalubalen kafin a cimma nasara abin da aka sa a gaba.
Ido na ya riga ya rufe gaba ɗaya, ina tunanin hakan ma kamar wani sharin take so ta kulla.
Za ka yi ta haɗuwa da wasu abubuwa munana, amma ba sai kai haƙurin juriya.
Dakata. Ba shi da imani, ya ɗauki kashe mutane da harkar sara suka shine sana'a. Zaman lafiya yana hana shi sukuni.
To haka zan zo mishi ido kenan.
Kuma babu wani shege da sai daga yatsa in ba ni ba.
To kai shege ne?
Na bugawa ma a jarida kuwa.
Da soyayya yaƙi ce, da tuni na daɗe da mallakar zuciyarki.
Ka daina tunani akan haka, domin na san wace ce Jamila.
Gaba ɗaya hankalina ne ya gushe, ban yi bincike ba nazartar da hukunci.
Ya nima nan uwa kuɗi ce, so nake la'asar ta yi sakaliya in ɗauki namijin wanka. Irin wankan nan da yara suke cewa wankan sukari, to ni na mazar kwaila zai.
Allah ya sa uwar gida ta yarda.
Kyakkyawar fuskarka kamata ya a ce murmushi ya danna damuwar da take tare da ita.
Zai mutuƙar wahala murmushi ya dawo fuskata bayan lokacin da na ban kwana da ita.
Wajibi ne ka so wanda ya so ka, kuma abin alfahari ne ka ji wani ya ce yana son ka.
Wannan babbar alama ce da za ta nuna cewa soyayya ta ba ta gaske ba ce.
Ba zan iya rayuwa babu Jamila ba.
Amma don Allah Abba, ka banni na auri Ahmad.
Sai dai ki zaɓa, ko ni ko Ahmad.
Ni fa har yanzu ina shakka idan Jamila za ta iya aikata wannan abu, domin da kanta ta je ta beli na.
Tabbas yana da gaskiya Ahmad.
To zancen da nake miki yanzu, Ahmad yana hannun 'yan sanda.
'Yan sanda kuma?
Eh.
Sai dai kashi yau mun tashi da ita yarinyar ba mu ganta ba.
1-1.
Kuma sai ya dawo da ita.
Zan yi amfani da wannan yaron wace duk abin da ya mallaka.
Dan Allah ina so ki je ki mu bincike ta ƙarƙashin ƙasa domin ki tabbatar min da gaskiyar wannan al'amarin.
Kuma ga dukkan alamun mutanen nan ba za su yi masa adalci ba. To me ya musu?
Ba za ka kama ɗan mutane ka tsare kana ɗora masa sharri.
Baba, dan Allah ka daina kukan nan, ba sai maka magani.
To yanzu yaushe zan fara jin?
Ai tun daga satin nan zaka fara cire ribar ka.
To uwar kuɗin fa?
Tana nan, duk lokacin da ka so ka cire kuɗinka zaka cire uwar kuɗinka complete duka.
Har sai in taimaki tsufa na in ɗan tada komaɗa.
Shege ɗan iska.
Allah mai halitta shi yake halitta mahaukaci ya halicci mai hankali. Ka yi haƙuri, wallahi ban san baka da lafiya ba, da ba zan tambaye ka ba. Ga sadaka baba.
To shikenan, nagode, Allah shi karɓa.
A wannan kuɗin da gani na damfara ne.
To shikenan, nagode, Allah tsine ma albarka.
Baka ganta ba?
Wace ce baba?
Wata baiwa Allah mai tallafi, Farida Barau. Wallahi tallafi ta bani na ₦100,000 in je in ja jari.